الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a. Yau muna wato 26 ga watan Dhulhijja, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 26 ga watan asalin wato bakwai shekara ta 2023, a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da muke matake da darussa daga Alfaruk Multimedia Studio, wanda muna littafi na farko a jeren giyan wannan tsari, wato shine addu'a na babban malami a Sheikh Dr. Abdul Muhsin bin Muhammad Al-Qasim, limami kuma mai huɗuba a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke garin Madina, wanda kuma wannan shine darasinmu na bakwai da za mu tashi a cikin wannan littafi ga waɗanda suke da littafin kuma suke biye da mu. Za mu tashi a shafi na 19 wa kuma sabon babi da malam ya masta ke da manafi'u du'a'illahi wahdahu, wato amfaninnuka ko amfani masu yawa da bawa yake samu idan ya zamto yana roƙon Allah shi shi kaɗai. Domin kamar yadda ɗan adam baya so ya ga an masa tarayya da wani a nan gidan duniya a cikin abin da yake ikonsa ne, hakanan Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mathalul a'la, Allah shine mafi dacewa da kar ai tarayya da shi a cikin duk wani al'amari da yake banci Allah shi shi kaɗai, wanda kuma addu'a da biyan buƙata yana daga cikin waɗannan al'amura ɗin. Malam ya ce naf'u du'a'i azimun, amfanin da addu'a take yi ma ɗan adam yana da girma. Kamar yadda muka sani, hadisi ya nuna mana cewa babu abin da ke faɗa da ƙaddara faɗa ta ƙarshe wanda kan mai da shi wani lokaci ma har ya rage masa zafi idan ƙaddara mummuna ce ko ya sauya ta, kamar yawan addu'a. To shine malai mana ishara a nan ya ce naf'u du'a'i azimun, wato amfanin da addu'a take ma musulmi a rayuwarsa yana da girma. Wa khairuhu amimun, kuma alkhairin da addu'a ke zuwa da shi alkhairi ne gamamme wanda yake shiga ko'ina, ya shafi duniyarka, ya shafi lahirarka, ya shafi addini, ya shafi lafiya, ya shafi dukiya, ya shafi ‘ya'ya. Kai, addu'a na iya sa Allah ya baka abin da har bayan mutuwanka alkhairi zai rinka cin maka. Annabi Ibrahim alaihi salam ya roki Allah ya fitar da tsatso a ciki, daga cikin tsatson shi Allah ya fitar da wanda za su zamto annabawa, wanda za su tsayu wurin kira zuwa ga Allah, su tsaye da tauhidi, kuma Allah ya musu albarka. Kuma addu'a ya sai gashi Allah ya amsa, wanda daga tsatson shi ne aka samu Annabi Ismail, kuma Annabi Ismail ɗin nan daga tsatson shi Allah ya fitar da fiyayyen halitta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka duba wannan gaba ɗaya, za ka ga ya kai ne tun daga addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam, tun gabanin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai wannan ya isa ya nuna cewa alkhairin addu'a yana da faɗi ƙwarai da gaske, tunda yakan iya bin tsatso ya sauka ƙasa har ya amfanar a lokacin da wanda ya addu'a ma baya doron ƙasa. Malam ya ce yantafi'u bihi al-ahya wal amwat, da addu'a ne waɗanda suke rayayyu da matattu suke amfana. Wanda ya rasu, yana iya mutum ya rasu da wasu kurakurai a tare da shi ko laifuffuka na zunubai, amma sakamakon addu'an da wasu bayin Allah za su yi mishi, ko da ba su haɗa jini ba ta fuskan dangantaka, sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya amshi addu'ansu, ya kuma yafe musu, ya kuma sanya mutum a cikin gidan rahama. To don haka alfanun addu'a yana cimma al'ahya, in ji mala ya ce rayayyu, wanda yake raye. Ka duba irin addu'a musamman mahaifiya ga ɗanta da ta haifa, addu'anta tasirin shi ba na nan kusa ba ne. Sannan kuma wanda suke matattu su ma za ka gani addu'a yana janyo alkhairi zuwa kaburburansu.
Da kuma abin da ya shafi ranar alkiyama kanta. Malam ya ce wa yanalu barakatahu adda'i wal mad'u lahu. Albarkan addu'a, adda'i wanda ke yin addu'an kansa yana samun albarkan da ke cikin addu'a. Wal mad'u lahu, haka nan wanda aka yi masa addu'an shi ma yakan shafe shi. Da kai da kai addu'an, Allah ba zai barka haka nan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya roƙa ma wani dan uwansa musulmi alkhairi, a lokacin da wanda kake roƙa ma alkhairin bai san kana roƙa masa ba, Allah zai wakilta wani mala'ika ya tsaya a inda kake a kanka. Idan ka roƙi Allah kai mawana kaza na alkhairi, mala'ikan nan zai ce amin, Allah ya amshi wannan addu'a, walaka mithlu ko walaka bi mithlu, kai ma Allah ya ce a faɗa maka an baka kwatankwacin abin da ka roƙa ma ɗan uwanka ɗin nan. To kaga a nan ya tabbatar da maganan malam da yake cewa addu'a alkhairinsa yana shafan wanda ya yi addu'an da wanda ma aka yi masa addu'a ɗin. Sai malam ya ce huwa sababun mu'athirun kasa'iril asbab. Kuma addu'a wanda hanya ce, wani sanadi ne, wani dalili ne da yake tasiri a cikin rayuwar wanda ya yi addu'an da wanda aka yi ma, kamar yadda sauran hanyoyi da ake bi na tasirantuwa ko neman wani cimma wata nasara yake tabbatuwa. Idan aka yi mummunan addu'a kan mutum, akan ga yayi albarka, kamar yadda idan aka yi, afwan, kyakkyawan addu'a akan mutum, akan ga albarkan addu'an nan. Kamar yadda idan aka tasa roƙon Allah akan mutum da mummunan addu'a, kuma ya zamto mai addu'a kan daidai yake yi, kuma wanda aka yi ma ɗin da gaske akwai haƙƙi a kansa, ba makawa za ka ga addu'an wanda aka zalunta ya yi tasiri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka kiyayi, ka ji tsoron addu'an mutumin da aka zalunce shi, domin tsakaninta wannan addu'an da Allah mahalicci babu shamaki. To kaga sanadi ce ashe ita da Allah kan kwato haƙƙi ya maida ma mai shi ko ya taimaki wanda aka zalunce shi. Malam ya ce yad'ul abdu rabbahu bi qadarillahi. Bawa yana roƙon Allah Ubangijinsa da iko na Allah da ya ba da dama na bawa ya addu'a ɗin. Wa yustajabu lahu bi mashi'atillah. Sannan kuma ana amsawa, Allah yana amsa ma bawa abin da ya roƙa da ganin damansa, tunda ba a yi ma Allah dole. Amma dai addu'an kamar magiya ce da neman mashiga da neman arziki daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce faddu'a'u yuraddul bala. Addu'a tana mayar da jarabawa na bala'i da bawa yake shiga. In sabaka fi ilmin lahi dhalik, idan Allah ya san cewa akwai wata musibar da za ta samu bawa din, shine dai kwatancen da muka yi a baya. Idan akwai wata jarabawa na bala'i da Allah ya kaddara za ta samu bawa, sai mutum ya tashi tsaye da addu'a, ya yawaita roƙon Allah, to Allah a cikin iliminsa da ya san abu kaza mara daɗi zai samu wane, sai Allah ya mai da shi, ya fasa, ya canza a bisa ka'idansa na yamhullahu ma ya sha'u wa yuthbit. Allah yana shafe abin da ya ga dama na hukunci ya canza, ya tabbatar da abin da ya ga dama ya tabbatar, duk da cewa wannan shafe wanda yake yi na munanan abubuwa ne, amma bisa rahamansa da karamcinsa da kamalarsa da girmansa da kyautansa, idan ya rubuta maka rahama baya share rahama, baya canza shi, sai dai abin da yake mara daɗi ko na azaba Allah yakan shafe ya kawo na rahama, amma baya shafe rahama ya kawo azaba subhanahu wa ta'ala. To da wannan sai malam ya ce wa yajlibul khaira, addu'a tana janyo ma mutum alkhairai, abubuwa masu faranta rai da amfani kenan. Wa yunajji bi idnillahi min almahaliki, addu'a kuma da taimakon Allah da izininsa tana kuɓutar da bawa daga abubuwa waɗanda suke asalin wato halakar da bawa. Malam ya ce fal'amru min Allahi wa ilaihi, dukkan al'amura daga Allah suke, wa ilaihi, kuma ga Allah ake mayar da su. Da abin da kaga ya zo daga Allah ne, kuma duk abin da ya same ka idan kana neman mafita a cikinsa, in alkhairi ne ya ƙara tabbatuwa, in sharri ne a tunkuɗe maka shi, fa ilaihi, to ka mai da shi zuwa ga Allah. Malam ya ce la sabila li ahadin min alkhalqi alaihi, babu wata hanya ga wani daga cikin halittu yake da shi Na abin da ya shafi samar da alkhairi ko cutarwa idan ba Allah ba, wanda shi kaɗai ake roƙo. Malai ce wa du'a'ullahi al-khalis nurun sati'un. Wa du'a'ullahi, roƙon Allah, al-khalis kuma inda aka tsantsanta bauta ga Allah, a roƙi Allah, tsantsanta bauta gare shi, a yi domin shi, kuma wurinsa kaɗai ake nema. To idan ka samu kanka a cikin wannan yanayin, ka samu kanka a cikin nurun sati'un, haske wanda yake hudowa, ma'ana alkhairi ta fuskanto ka, irin alkhairin da babu wanda zai iya tare wannan alkhairi din. La mala ce la yubqi niddan wala zidda, irin alkhairin da ba zai barka da wani abu na kishiyan abin da yake alkhairi din ba. Idan har kana roƙon Allah, to ba zai barka da wani abin da yau zai bakanta maka rai, ka waye gari ka ji cewa wannan abu bai yi maka ba. Sai malam ya ce wala sharikan wala zahira. Allah subhanahu ta'ala shine wanda ba a tarayya da shi a cikin bauta, ba a haɗa shi da kowa, wala zahiran, kuma ba a yi masa mataimaki. Allah Maɗaukakin sarki cikin kamalansa baya buƙatan taimako daga kowa, ballantana a ce an taimaka masa. Wala ma'budan wala rabba illa Allah wahdahu, kuma bawa ya sani la ma'budan, bai da wani abun da zai bauta ma ya cimma nasara, wala rabban, kuma bawa bai da wani ubangiji wanda zai halicce shi, ya raine shi, ya taimake shi, illa Allah wahdahu, face Allah shi shi kadai. Allah ne kadai ke da wannan iko, kuma da wannan ne zaka samu tsira da rahama da ke wurin Allah. Malai ce wa bihi yasiru da'i abdan li rabbih, da addu'a ne da tauhidi da tsantsanta bauta ga Allah yake sa bawa ya wayi gari a da'i li rabbihi, yana mai roƙon ubangijinsa shi shi kadai. Fa yufriduhu bil qasdi, ta yanda bawa zai kaɗaita Allah, ya tsantsanta shi da nufi a duk abin da yake nema, sai ya nufaci Allah wurin ya ga Allah ne ya tabbatar masa da abin da yake so. Wa ta'zim, kuma da addu'a ne zai sa ka ga girman Allah, domin duk abin da ka yadda za ka roƙe shi, to ka san wannan abun yana da matsayi a wurinka. Ko a matakin mu na adamtaka haka abin yake. Duk wanda za ka je ka ce don Allah a yi mun kaza, ta tabbata ka san yana da wata falala a kanka wanda kake da buƙatuwa a wurinsa. To ballantana Allah wanda kuma shi ne ya halicci kowa da komai. Wal muhabba, hakanan da addu'a ne bawa yakan so Allah, kamar yadda a nan duniya ka san ba za ka je ka roƙi maƙiyinka ba, don ka san ba za ka samu ba. To hakanan idan mai addu'a ya kaɗaita roƙon shi ga Allah, ya nuna yana son Allah, ya san shi ma abun so ne a wurin Allah. Kuma karkace sai mai ɗa'a kaɗai, hatta wanda ke cikin zunubai, idan zai tsayi da roƙon Allah ya yaye mishi, ya raba shi da zunuban nan, yana nuna cewa yana son Allah, kuma ya yi kusa da Allah ya amshi addu'an shi, ya yaye masa halin da yake ciki na saɓan Allah. Malam ya ce wal khawf, sannan duk mai roƙon Allah da alama yana jin tsoron Allah, don ya san cewa idan Allah ya hana shi, idan Allah ya hana shi, to ya shiga uku. Sannan malam ya ce war raja, sannan duk mai roƙon Allah yana da kyakkyawan fata a wurin Allah, ya nuna cewa ya yarda Allah zai iya azurta shi. Wa ya ta'allaqul qalbu bihi, sannan kuma da addu'a ne yake sa zuciya ta ratayu da Allah fi sarra'i, a lokacin farin ciki. Zaka ga idan har kana roƙon Allah, wasu sun samu abin da ke faranta rai sai su yi ma Allah butulci, sai su saba ma Allah. Amma kuma kai idan har kana abin da Allah yake so, sai ka ga Allah maɗaukin sarki a lokacin farin ciki kana iya tsayuwa inda yake so. Wal mumillati, haka na a lokutan musibu da jarabawa, za ka ga bawa bai roƙon wani idan ba Allah ba. Wata baiwar Allah ta yi shekaru kimanin 60 ko fiye da haka a rayuwa. Ƙarshe-ƙarshen rayuwanta sai Allah ya jarabe ta da ciwon kansa, kiwon daji. Shekara 4 tana jinya. Wasu bayan Allah suka zo suka ce da ita akwai wani mai magani mai kaman yankan wuƙa. Da aka yi mata duk bayani, ta saurara da kyau, sai ta fahimci cewa wannan malami da ake cewa zai bata magani boka ne mai sihiri. Buɗan bakinta take cewa ni ba zan iya yi ma Allah butulci ba, ya bani shekaru masu yawa cikin lafiya da imani ina bauta mishi, kawai yanzu dan ya jarabe ni da jinya na tsawon Watanni ko shekaru 4 sai in saki hanyar tauhidi in je in yi shirka. Ta ce wallahi gara in mutu da wannan jinya. Kuma cikin ikon Allah wannan jinya ne sanadiyar ajalinta, kuma Allah ya taimake ta ta cika da kalmar shahada. Kaga wannan ta rasu ba ta doron ƙasa, amma wallahi al'azim ta fi da yawa daga cikin wanda suke rayuwa yanzu abu doron ƙasa alkhairi a wurin Allah, domin ƙarshen ta yayi kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya cika da kalmar shahada, kalmarsa ta ƙarshe ta zama kalmar shahada, to ya shiga aljanna. To kaga lokacin jarabawa Allah ake roƙo. Malam ya ce wa ya hatifu lisanu bi du'aihi, kuma mutum bawa na ƙwarai a lokacin addu'a zaka ji harshensa yana kira da roƙon Allah, firraha a lokacin yalwa da walwala, wal kurbat da lokacin baƙin ciki da na damuwa. A haka ake samun bayi na ƙwarai, zaka tadda alaƙansu da Allah subhanahu wa ta'ala ba sa sauka zuwa ga abin da Allah baya so a cikin tsanani ko sauƙi ko wadata ko farin ciki ko jarabawa. Wannan shi ke nuna gaskiyan imani, wannan shi ke nuna soyayyan mutum da Allah soyayya ce ta gaskiya. Wannan shi ne ƙarshen babin da malam ya kawo mana a wannan ɓangare. Sai babi na gaba, shafi na 20, da malam ya shiga ya ce min alamatil muwahhidina li rabbih. Wannan babin zai magana akan alamomin waɗanda suke kaɗaita ubangijinsu, alamomin da ake gane masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. An ce alama shine wani abu da ake gani da ke tabbatar da wani abu. To alaman mutum yana kaɗaita Allah ga ubangijinsa shine malam zai kawo mana. Malam ce man arada ma'rifata haqiqati tauhidihi, duk mutumin da yake so ya san menene haƙiƙanin kaɗaita Allah da bautansa, duk wanda ke so ya gane da gaske ne yana bauta ma Allah shi kaɗai kuma yanda ya umarni, idan kana so ka gwada kanka ka tabbatar da gaskiyan wannan, malam ce falyanzur man yad'u, to mutum ya duba ya ga wa yake kira, wa yake roƙo a lokacin tsanani ko sauƙi, kuma ga wa zuciyarka take dogaro. Idan ka ga zuciyanka ta dogara ga wani Allah, to mutum ya kauce hanya, mutum ya faɗa ramin da babu fita. Idan mutum ya ga Allah ya taimake shi, zuciyar shi ta tsaya a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, kuma shi yake roƙo, kuma gare shi ya dogara, to alaman kakarsa ta yanke saƙa. Wani yana cikin waɗanda Allah ya nufin su da rahama kuma da tsira ta duniya da ta lahira. Amma idan mutum ya wayi gari a lokacin da yake neman wata ni'ima ta dawwama mishi, ko aka jarabe shi da wata jarabawa, sai ya kwashi kafa ya tafi gidan boka, gidan 'yan duba, gidan 'yan sihiri, 'yan tsubbu, to wannan mutum ya kwana da sani cewa ya yi ɓari, ya yi asarar sallolinsa na kwana 40, a wata riwayan kuma ya yi asara na asalin wato butulcewa Alƙur'ani da Allah ya saukar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yana cewa man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tashi ya tafi wurin ɗan duba wanda zai mai dubiya ya ce mishi abu kaza zai faru, abu kaza da kake nema na ga kaza, ko abu kaza da ya ɓace yana guri kaza, a buga ƙasa ko a wani surkulle a faɗi wani abu da ake so a san wani abu, wani shi da al'arraf. Ko wanda zai ƙulla wani abu ya ce ko a yanka kaza a wuri kaza, ko a bizna kaza, ko a karanta kaza lokacin kaza, a rubuta da jinin haila, ko a taka ƙur'ani, ko a ɗaura laya a ce kaza, to wannan kaga kahin ya zama mai kulumboto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wurin irin waɗannan mutane kuma ya gaskata su, to ya kwana da sani ya butulcewa Alƙur'ani. Kamar yadda muka faɗa a wata riwaya ya ce sallan mutum na kwana 40 Allah ba zai amsa ba. Kuma sallan nan ita ce abu na farko da za a yi ma bawa hisabi a kanta a ranar alkiyama. Duk abin da ya zo in sallah ta yi kyau, duk abin da zai biyo bayan ta abu ne mai sauƙi. Idan sallah ba ta yi kyau ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zai biyo bayan ta shi yafi tsanani, ba za a samu nasara ko riba a ciki ba. Allah ya bana tsari. Malam ya ce faman akhlasa du'a'ahu lillah, duk mutumin da ya ga Bayan ya tambayi kanshi cewa wa yake roƙo, wa yake kira, ya wayi gari ya ga cewa ya tsantsanta kiransa da roƙonsa, ya tsarkake roƙonsa ga Allah shi shi kaɗai, to ya sani ya farin ciki cewa asabar tauhid, ya dace da kaɗaita Allah, ya samu irin tauhidin da Allah ke buƙatan bawa da shi. Sanar alkiyama insha Allahu aljanna ita ce makoma a gare shi. Sai mala ya ce karo na biyu, wa man da'a ghairallahi, ɗayan ɓangaren kenan, duk wanda ya ga yana kiran wani wanda ba Allah ba, duk wanda ya ga yana roƙon wani Allah, wa fi shirki, to wallahi yayi asara, saboda ya fada cikin shirka, ya auka wa shirka, ya baiwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ɗauki haƙƙin Allah ya baiwa wasu mutane gajiyayyu waɗanda suke yan adam. Qala subhanahu, Allah mai tsarki ya faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa wa man yad'u ma'allahi ilahan akhar, duk wanda ya kirayi Allah tare da wani, duk wanda ya kirayi wani abun bauta tare da Allah, la burhana lahu bihi, wanda ba shi da hujja akan ya haɗa Allah da wani ya kiraye sa da shi, fa inna ma hisabuhu inda rabbihi, ya sani cewa ƙididdigan shi da hisabinsa yana wurin Ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma innahu la yuflihul kafirun, lallai Allah subhanahu wa ta'ala baya sanya kafirai su rabauta, wato kafirai ba su da rabauta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan yana nuna cewa asara da taɓewa yana cikin duk mutumin da zai je ya mene, ya kirayi ko ya roƙi wani wanda ba Allah ba. Kuma daga cikin alaman tauhidi da nasara shine a ga mutum yana roƙon Allah. Gaba ta gaba ita ce ta 21. Malam ya ce ar-rusulu lam ya'muru ahadan an yad'uhum, manzanni da Allah ya turo wanda su ne mafiya darajar halittu a doron ƙasa, lam ya'muru ahadan, ba su umarci kowane mutum ba, mace ko namiji, na birni ko na ƙauye, an yad'uhum, cewa ya rinka roƙonsu. Duk da Allah ya zaɓe su, Allah ya turo su, sun fi kowa kima da daraja da matsayi a wurin Allah, amma ba su taɓa umurtan wani in ya tashi roƙo ya roƙe su ba, wanda ko da ana kamun kafa da wani mutum to da da manzo ko annabi za a yi. To amma duk da haka annaba ba su sa wannan ba. Ya nuna cewa kai ma wani malaminka ko shehunka ko wani akaramakalla ɗinka ko wani waliyi ko muridinka ba shi da hurumi a wannan fage in ba Allah ba. Malai ce alkamalu wal majdu lillahi wahdahu, kamala da girma na Allah ne shi kadai. Me ake nufi da kamala? Shine rayuwar da mutuwa ba ta riskan shi, rayuwar da ko bacci gyangyaɗi baya yi, gyangyaɗi bai isa ya kama shi ba ballanta na bacci, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sannan shine mai kyautan da yafi ƙarfin buƙata. Kalli ruwan sama kadai da Allah yake shayar da mu da shi, ka kalli arzikin da Allah yake raba ma bayi. Inda a ce Allah abin halitta ne, subhanallah, Allah ya tsarkaka ya zama abin halitta, ai da yanzu an shiga matsala. To amma Allah shine ke da cikakken kamala, shine mai girman da babu kamansa. Wal ibadatu la taliqu illa lillahi, bauta kuwa ba ta dacewa ga kowa in ba Allah ba, saboda wannan kamalar tashi wanda ba wanda ya isa ya samu irinta. Wala tambagil ilahiyatu, haka nan bauta ba ta cancanta illa li azamatihi, sai ga girman Allah. Ba wanda ya cancanci ai masa bauta sai Allah, saboda girman da yake da shi, wanda babu wanda ya sai samar da irin wannan girma in ba shi ba. Malam ya ce walaysa fil bashari mahma alat manazilahum, a cikin mutane babu wani mutum, mahma alat manazilahum, duk irin yadda matsayin wannan mutumin ya girmama ya ɗaukaka, duk irin matsayin da mutum zai samu na matsayi da ɗaukaka, ba za a taɓa samun wani mutum ba man yastahiqu an yad'uwa min dunillahi, wanda za a ce wai yau ya cancanta a kiraye shi a roƙe shi koma bayan Allah, a ƙyala Allah shi a roƙe shi, fi qalilin aw kathirin, a cikin abin da yake kaɗan ko mai yawa, ko bin ƙanƙanta abin da kake gani, to Allah ake fara roƙo. Ko da wani ne zai maka, to Allah za ka fara roƙon ya sa ka samu, domin Allah bai nufin ka samu ba a wani wanda ma ke son kan ba zai yi ka samu ba. Au kathirin, ko abin da yake mai yawa ta nan duniya ko lahira. Malai ce faman ajaza an yakhluqa makhluqan saghiran fi hadha al-kawn, duk wanda ya gajiya ya kasa an yakhluqa, ya halicci, makhluqan, wani abin halitta, saghiran, Ko mun kankantan wannan abin halittar, fi hadhal kaun, a wannan duniya, fala nasiba lahu fil ibadati wad du'a, to bai cancanci a bauta masa kuma a roƙe shi ba. Duk wanda ya kasa samar da wata halitta a nan duniya, ko mun kankantanta, to bai cancanci a roƙe shi ba, ko ba za ka taɓa samun wanda zai iya samar da halittan ba in ba Allah ba. Shi yasa ma malam sai ya kawo aya ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi, lallai waɗanda kuke kira kuna roƙonsu kuke kyala Allah, lan yakhluqu dhubaban, waɗannan ba su isa su halicci ko da ƙuda ba, wala wijtama'u lahu, ko da ko duk duniyan 'yan technology da ƙere-ƙere da iyawa za su taru akan su yi halitta, ba za su taɓa iyawa ba. Malai ce to don haka ka duba ka gani, wallahu tsafa min khalqihi rusulan, Allah ya zaɓa a cikin halittunsa wasu sun zamto manzanni cikin mala'iku da mutane, kamar yadda aya ta tabbatar mana. Wa faddalahum ala ghairihim, kuma wanda ya zaɓa a matsayin manzannin na ya fifita su akan waɗanda ba su ba. Walaysa minhum man naza'a Allah fi rububiyyatihi, amma duk da wannan zaɓen da Allah ya musu da matsayinsu, ba a samu wani mala'ika ko wani manzo da ya jayayya da Allah a cikin rububiyarsa cewa shi ya isa ya halitta ko ya juya al'amuran halittan ba, ko ya azurta ta, ko ya kashe ta, ko ya raya ta. Mala'ika Jibril bai taɓa yin haka ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin da'awan wannan ba. Don haka ba wanda ya isa kuma ya haka in ba Allah ba. Au amara nasa bi du'aihi aw radiya bihi, ba a samu wani mala'ika a cikin manzanni ko a cikin mutane da ya umarci mutane da su rinka roƙon shi idan sun shiga tsanani ba, ko in suna neman wani amfani, ko kuma a samu wanda ya yarda mutane su yi masa haka, kamar Annabi Isa da Nasara Kiristoci suke allantar da shi. Allah ya faɗa cewa ran alkiyama zai tambaye shi, kai ka ce ma mutane su bauta maka? Zai ce ma Allah, Allah kai ne mafi sani, in ma na umarce su su yi min haka, ban umarce su da komai ba sai don su bauta maka kai kai kaɗai. To kaga babu a taɓa samu wani annabi da ya umarni da a bauta masa ba a jiya ko a wannan al'ummar tamu. Malam sai kawo aya da ya tabbatar da wannan magana, ya ce wa iz qala rabbuka wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, gashi nan ma kuma ka tunasar da al'ummanka a lokacin da Annabi Isa dan Maryamu ya ce, Allah ya ce ma Annabi Isa dan Maryam, a anta qulta lin-nasi, ya kai Annabi Isa, kai ne ka ce ma mutane ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, ni ne na ce ku riƙe ni abin bauta da ni da mahaifiyata kowa bayan Allah, ku kyala Allah? Qala, sai Annabi Isa ya ce ma Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, Allah ka sani, kai ka halicce ni, ka san me ke zuciyana, baya dacewa da ni, ba haƙƙina ba ne in faɗi abin da na san ba ni da haƙƙi a cikinsa, ba ni na cancance shi ba, wannan ba magana ta bace. Sai Malam ya ce wa kanu urdatan lil amradi wa dha'fi, to manzanni kansu mun gani a tarihi, kanu sun kasance urdatan lil amrad, wato rashin lafiya yana auka musu, wa dha'fi, rauni yana shafan su ta yanda har suna shiga rashin lafiya da sauransu. Minhum man qutil, kai a cikin manzanni ma akwai wanda aka kashe shi kamar Annabi Yahya alaihi salam. Wa minhum, a cikin manzannin na akwai man marida, wanda ya rashin lafiya kamar Annabi Ayyub, duk mun gani. Wa suhira, akwai ma annabin da an masa sihiri an cutar da shi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan wahum basharun, malam ya ce annaba da manzanni mutane ne, ya'kuluna, suna cin abinci, wa yashrabuna, suna shan abin sha. Fa kaifa yakunu ilahan, to ya za a yi ya kasance ya zama Allah, man la yuqimuhu illa aklu ta'am, mutumin da ba abin da ke iya tsayar da shi ya tsaya a doron ƙasa ya rayu face ya ci abinci. Duk wanda sai ya ci, ya za ya ce a bauta mishi? Annaba ma ba su yi wannan ba. A ƙarshe malam ya ce bal afdalul khalqi, ka rufe magana da wanda ya fi kowa daraja a cikin halittu, bari wanda ma yake mafi falala a cikin halittu shine nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Annabinmu Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. A tarihi mun gani cewa kusirat raba'iyatuhu, an karya masa haƙoransa na gaba a wurin yaƙin Uhudu. Wa shujja ra'asahu, kuma an yi masa rotsi a kansa, An fasa masa kai, jini ya rinka zuba, har yana cewa kaifa yuflihu qauman shajju nabiyahum, kamar yadda yake a hadisin mala ya faɗa a ƙasa, hadisin Sahal bin Sa'ad 911 1790. Sai mala ya ce wa saqata anil faras, Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin yaƙi tsanani ya sa ya faɗo daga kan doki, wa shujiha shukkahu, sannan kuma kukkurji ne masa. Mala ya fasara ce ai in khadasha jilduhu, an kukkurje masa jikinsa da sanadiyan faɗin nan, gefen jikinsa ya kukkurje, yayi jini. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka masa da alkhairi mafi alkhairi abin da ya sa yake ma annabin da ya kyautata ma al'ummansa. Mala ya ce sanadiyan wannan wa sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah wa huwa qa'idun, alhalin yana zaune, min athari sukut, saboda tasirin faɗo wanda ya yi daga kan wannan abin hawa ɗin da ya yi. Wannan mala yana ce na cikin Bukhari hadisi na 289 da Muslim hadisi na 411, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kuma da wannan hadisi ne muke karkare wannan darasi na bakwai. Sai Allah mai kowa mai komai ya kai mu lokaci na gaba, za mu ɗaura a darasi na takwas. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.